Abu na uku, ka sanar da ita yanda kake ji da wannan respond ɗin nata, da wannan, me zan ce, da wannan maganganun nata, yanda ka ji a zuciyanka, irin zafin da ka ji. Ƙila in mai tausayi ne za ta iya tausaya maka, ko dai ba duka ba dai, ta ɗan sassauko dai a hankali a hankali har ta gane cewa kai mai son ta ne tsakani da Allah. Abu na huɗu, ka gaya mata abin da kake so. Na farko, in soyayya ne kawai kake so a yi, ka gaya mata gaskiya. Ni dama soyayya ne nake so a yi. In kuma aure ne, ni dama aurenki nake so in yi. Kar kai mata ƙarya. Kar kai mata ƙarya. Ka gaya mata gaskiyan abin da kake so. In kuma dama kana so ne kawai dama ta zama ƙawarka, to ni ai ni dama ƙawarki. Ina so in zama abokinki ne ko something like that. Abu na biyar shine ka saurare ta. Ka ba ta time in tana maka bayani. Ka saurare ta, ba wai ka ji ta kawai ba. Abin da nake nufi da ka saurare ta, akwai bambanci tsakanin ji da saurare. Ji zai shiga ne kawai, eh na ji. Saurare kuma shine kana ji kana kuma mai da hankali akan abin da ake faɗa, menene ake faɗa. Kana tsintan wasu abubuwa a cikin maganganun, meaning ka ba da hankalinka kana tunani akan abin da ake gaya maka. Abin da nake nufi kenan da ka saurare ta.